Kada ka ce zan yi kaza, ka ce inni fa'ilun zalika gadan, zan aikata kaza gobe, illa an yasha Allahu, sai in Allah ya so. Idan za ka faɗi abu, ka ce in Allah ya yadda zan yi kaza gobe. Ita gadan ɗin nan ba lallai sai gobe ba, duk wani abu da za ka yi shi nan gaba. Ka ji ana cewa ma tadri nafsun ma za ta kasibu Gadan.
Gadan.
Idan aka ce wannan gadan din, ba ana nufin gobe wai ta gobe goben nan ba, tana nufin duk wani abu da za a yi nan gaba. Ai kaji an cewa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut ko? To sannan sai aka zo aka ɗauko wani labarin, sai aka ce to babu wani mutum wanda zai san, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Ita wannan gobe ma tana nufin ranar kiyama ne.
Gaskiya ne.
Wal tanzur nafsun ma qaddamat, kowace rai ta tsaya ta duba ta ga me ta aikata, li gadin, saboda gobe, amma ba ta goben nan ba, ana nufin ranar kiyama.
Gaskiya ne.
To shi ma kada mutum ya ce inni fa'ilun zalika gadan, zan yi kaza gobe, ma'ana zan yi kaza nan gaba, illa an yasha Allah, sai ya yi istisna ya ce in Allah ya yarda zan yi kaza. To ta yi kuma baka ce in Allah ya yarda ba, kuma ga ya ka faɗi abun. Sai Allah ce to wazkur rabbaka idza nasit, ka ambaci Ubangijinka idan ka manta. Misali, sai ya zama baka fara ambaton cewa in Allah ya yarda zan yi kaza ba, sai ka fara faɗar zan yi kaza din, ka ce zan yi kaza gobe, to sai ka saurayi ka ce in Allah ya yarda.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kenan ita in Allah ya yarda zaka iya sa ta ita ce farko, shi aka fi so. To in bata samu a farko ba, to babu laifi kuma daga ƙarshe ka faɗi bayan ka tuna. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To malamai ka san ba su rasa abun faɗi. Sai suka ce wai dalilin wannan magana, wai manzon Allah ne sai aka zo aka yi mashi tambaya akan wasu tambayoyi guda uku, sai ya ce ku dawo gobe zan ba ku amsa, amma bai ce in Allah ya yarda ba. Duk tafsirai da dama sun kawo wannan magana. Idan ka diba daga cikin tafsiran da suka kawo wannan magana, akwai Ɗabari ya kawo wannan magana, Ibnu Kathir ya kawo, Tafsirul Bagawi ya kawo, na Sa'adi shi ma ya kawo. Tafsirul Ɗabari ya ce sa'ala kuffaru Quraishin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shine sa'ala kuffaru Quraishin nabiyya, wato kafiran Qurayshawa sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam an thalasi masail, akan wasu mas'aloli guda uku. Na farko, qissatu Ashabil Kahfi. Sai suka tambaya dangane da kissan mutanen Kafi, suka tambaya Annabi, suka ce in kai manzo ne, a labarin wanda wannan tafsiran suke badawa, suka ce in kai manzo ne, to ya labarin Ashabul Kahfi yake? Wa Zulqarnaini, sannan sai suka tambaya dangane da Zulqarnaini, shine wa Zulqarnaini, tunda an ce an qissatu Ashabil Kahfi sai ya zama wa Zulqarnaini. Sai suka tambaya kuma dangane da Zulqarnaini, shi kuma meye tarihin shi inda ya kai manzo ne? War ruhi, kuma meye labari dangane da rai, a ina rai yake? Ajabahum bil qawl, sai ya amsa masu da magana, ya gaya masu ya ce gadan akhbartukum, shine gadan akhbarukum, lakinnahu lam yaqul insha Allah. Yace gadan akhbarukum, gobe zan baku wannan labarin, ku zo gobe, amma wai lam yaqul insha Allah, bai ce in Allah yadda ba. Wai dalilin wannan, fanqada anhu wahayu limuddati 15 yawman, daga nan wai sai wahayi ya yanke ma Annabi, sai da aka yi kwana 15 ba ƙara aiko mai komi ba, tunda ya ce ku zo gobe kawai in baku labari. Ina fata an gane. Suka ce mimma sabbaba lahu huzunan wa shukukan min Quraishin, wai wannan abun shi ya sabbaba mu manzon Allah yayi bakin ciki, su kuma kafiran Qurayshawa su kansu Qurayshawa kai suka ci gaba da yin shakku cewa to ya ce zai ba da labari gobe, ga gobe ta bai ba da labari ba, kwana 2 shiru, har kwana 10, har 15. Summa nazalat hazihi aya, sannan wai sai wannan aya ta sauka, ita ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Wai kada ka ce za ka yi abu gobe sai in ka ce in Allah da. Kaga wannan an danganta ma shi wannan kuskuren kenan, ana nufin Annabi ya yi shi sannan aka saukar da aya. Ita kuma ayar da Allah yake saukarwa Annabi, ba wai ana jira sai Annabi ya yi wani abu na kuskure ake saukar da aya ba. Ka gane rishin sanin girman manzon Allah ne. Idan har ka zo kana faɗin wannan magana, kenan yanzu duk abin da za a gaya mu musulmi a ce kakkui kaza, yin abun suka yi. Da Allah ya zo ya gaya ma al'umma musulmi ya ce wala taqrabu zina, kakkui zina. Aka ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru, kuma aka ce wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna. Sai aka fa ya ayyuhal ladzina amanu, dama mu'mine ne, sai aka ce innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan.
Ƙwarai.
Sai aka zo kuma ana ce ala la'natullahi ala zalimin. Kenan dan za a kawo wa manzon Allah aya, ba sai ka ɗauko wani labari wanda shi kuma wannan labarin kai ka tabbata ba daraja annabi kai cikin shi ba, sannan sai ka liƙa da wannan tarihin wai ka ce shine sababin nuzul. Idan wannan labarin haka Allah yake son shi, yanzu zancen Ashabul Kahfi nan tambaye shi kai? Kuma cikin tarihin Ashabul Kahfi, shin tarihin nan gabaki ɗaya yanzu da aka ɗauko aka baka labarin shi tun daga farko har ƙarshe, wannan labarin daga farkon shi zuwa ƙarshe, shin gabaki ɗaya ciki sallah ce ko azumi ko zakka? Ba so Allah ya kawai ya baka labarin ba?
Gaskiya ne.
Ka ɗauki izina daga cikin labarin, ka gane in mutum ya bi hanyar Allah, komin daɗewa Allah na taimakon shi. Shine fa abin da ke ciki.
Iyakan magana.
Wanda ya fanɗare kuma, komin daɗewa Allah zai kama shi. Shine tarihin da ke ciki. To shi ma yanzu wannan labarin da kuka ɗauko, inda akwai shi kuma Allah na so a san labarin, kawai sai ɗauko labarin ya ba da. Na fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan Allah kawai ya gaya ma annabi ne duk abin da za ka yi ka ce insha Allah. Shine kawai abin da ke cikin ayan nan, amma ba wai tambaya aka yi mashi. Ka san abin da yasa suka kawo tarihin? Ai saboda cikin nan gaba a cikin labarin akwai wa yas'alunaka an zil qarnaini, akwai kuma wa yas'alunaka anir ruhi, akwai kuma labarin Ashabul Kahfi.
Ƙwarai kuwa.
Sai suka ce to dalilin waɗannan abubuwan guda uku, wai Qurayshawa ne kafiransu suka zo suka yi tambaya, suka ce in dai kai manzo ne, to wannan tarihin ba mu labarin shi. Sai ce ku zo gobe zan gaya muku. Wai bai ce in Allah yadda ba. To wai sai aka yanke wahayi, sai da aka yi kwana 15 ba a sabkan mashi da wahayi ba. Kenan wannan yana nuna maka yayi magana ne aka yi hushi kake nihi. Ko ka ki Allah, iyakan magana kenan. Wai fanqada'a anhul wahayu. To shi ko Allah mai girma ɗaukaka yana gayawa annabi wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan kyakkyawar ɗabi'a. Duk wani abu na daidai Allah shi ke shiryar da annabi kan shi, kawai sai dai ya ga yana yin daidai.
Ƙwarai kuwa.
Domin aya nan gaba za ta ƙara mana wannan bayanin, don ya ce wa qul asa Ayi hadiyani rabbi li aqraba min hadha rashadan.
Ayi hadiyani.
Kenan duk wani abu na daidai Allah shi ke sai ta manzon Allah.
Gaskiya ne.
Saboda ya san kowaye, ya san irin rekod da za a bari akan shi. Shine wa qul, ka ce asa ayi hadiyani rabbi li aqraba min hadha rashadan. Wato Ubangiji na kusa yake shiryar da ni da abin da yake shine daidai. Yace yaya?
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
Ya ce wala bisu, sun zauna su Ashabul Kahfi, fi kafihim, a cikin kogon nan nasu, salasa mi'atin sinina, sai da suka yi shekaru 300, wazdadu tis'an, sannan kuma sun ƙara tara. To tara ta mi? Tara ta kwana, tara ta wata, tara ta shekara? Malamai sun yi maganganu da yawa akan haka. To da aka ce wala bisu fi kafihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'an, wato shi lissahi akwai kamariya, akwai shamsiya. Dalilin haka yasa zaka ga akwai bambancin lokaci tsakanin mutanen wani yanki da mutanen wani yanki. Shi yasa ka ji wani ya taɓa yin tambaya cewa ai akwai yankin da ake daɗewa ba a ga rana ba, wani yankin kuma duk dare ya daɗe, wani yankin kuma rana ce take daɗewa.
Ƙwarai kuwa.
To akwai bambancin lissafi lokacin da kuke cikin dare wani wuri, wani wurin kuma kuna cikin rana. Shine wala bisu fi kafihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'an. Wato idan an ɗauka a ɗayan lissafin sai ya zama salasa mi'atin sinina ne cif da cif. Idan an ɗauki wani lissafin kuma wazdadu tis'an, saboda akwai bambanci tsakanin wani yankin da wani yankin. Ina fata an gane. Kenan in an ɗauka a wancan yankin, wala bisu fi kafihim salasa mi'atin sinina, sun zauna a cikin kogonsu shekara 300, wazdadu tis'an da tara, wato 309. Ina fata an gane. Ya zama yanke wancan maganganun da ake cewa sun zauna shekara kaza ko shekara kaza ko shekara kaza, sai aka ce a wala bisu fi kafihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'an, domin qulillahu a'lamu.
قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Da kyau. Wala yushriku. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce Ƙul, ka ce Allahu, Allah, a'lamu, shine mafi sani, bima labithu, dangane da zaman da suka yi a ciki.
Qulillahu.
Lahu ghaibus samawati wal ardi, domin abun da ke ɓoye cikin sammai da ƙasa duka na Allah ne. Ya ce absir bihi wa asmi, kai mamakin ji irin na Allah kuma kai mamakin gani irin na Allah, ya sha bamban da irin wanda ya yan maku.
Domin ganinka yana da geji, za ka ɗaga ido ka hanga, akwai adadin kilomita da daga nan ganinka ya ƙare. Ido baka sa na'urar komi ba, ka zauna nan kana Dutsin-Ma ka ɗaga kai ka hangi Kano, ba baka ido mai wannan ƙwarin ba.
Gaskiya ne.
Sannan shi kuma matuƙar baka yi amfani da kowace na'ura ba, to nan inda kake baka iya ganin abu a ce abun nan yana Kano ko Kaduna ko Abuja. Dole sai ka yi amfani da ala da za ta iya sa ka ga abun, amma zallan idon ka ba za ka ga wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To shi ma ji yana da adadi. Akwai tafiyar mutum da zai yana ma magana kana ji, yana ma magana kana ji. Akwai distance, nisan da zai ɗauka wanda daga nan in yi magana ba za ka ji ba, ko ya ƙure dukkan ƙarar da zai yi ba za ka ji ba.
Gaskiya ne.
To shine sai Allah ce to absir bihi, kai mamakin gani na Allah, wa absir, wato kai mamakin jin shi, kai mamakin ganin shi, saboda shi duk inda kuke, wa huwa sami'ul basir. Shi Allah mai ji ne mai gani, wanda ba abun da ke sha makance jin shi, ba abun da ke sha makance ganin shi. Kuma duk inda kuke a duniya ba wani mutum da zai je ku yi mitin, ma ya kunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum.
illa huwa
Ba wasu mutane da za su yi mitin su uku face Allah shine na hudun nan. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Ba wasu da za su yi mitin su biyar face Allah shine na shidan su. Sai ce kai wala adna min zalika, ba yadda za a yi ƙasa da waccan ukun ma kenan daga biyu, saboda ita shawara ana farawa ne da mutum biyu.
adana min
Wala aksara kuma, ko kuma sama babu iyaka, illa huwa ma'ahum aina ma kanu summa yunabbihum bima amilu yawmal qiyamah. Kenan duk abin da za ku je ku kulla ko ku tsara, Allah na ji. To gashi dukkan al'ummar duniya da halittun duniya sai aka ce duk inda wani ya je zai yi mitin, Allah na wurin nan, kuma Allah nan ɗaya ne. Kaga dole absir bihi Wa asmi, ta'ajjub ne wurin ai.
wa asmi.
Shine kai mamakin ji irin na Allah, kuma kai mamakin gani irin na Allah. Domin yanzu idan mutum ɗan adam zai zauna nan a kewaye shi da mutane 20, su mutane 20 ɗin su ci gaba da bashi labari tare, bai sai ji na duka ba.
Ƙwarai ko, bai yiwa.
Dole sai wani ya saurara sannan wani ya yi. Haka ne?
Haka yake.
To musamman a ce duk su zo su 20 ɗin nan su canza yare, wannan ya Turanci, wannan ya Larabci, wannan ya Hausa, wannan ya Fulatanci, wannan ya Ibo, wannan ya Yarbanci, duk su kewaye kawai su ci gaba da baka labari su 20, kai kuma ga kazan ne. Ka ɗauko biro ka ce su ci gaba da faɗi kana rubuta. Tana yi? Ba za ta yi ba. To shi Allah mai girma ɗaukaka shine ya ce absir bihi wa asme. Kai mamakin jin shi, kai mamakin ganin shi, bukatun kowa da koken kowa da laifin kowa, ba ɗan adam kaɗai ba, kowane halittu. Allah mai girma ɗaukaka yana jin su, yana ganin su, kuma shi kaɗai ne.
Gaskiya ne.
Shine ma'ana absir bihi Wa asmi, kai mamakin jin shi kuma kai mamakin ganin shi.
wa asmi.
Ya ce malahum min dunihi min waliyyin, wato ba su da wani majibinci koma bayan Allah. Duk wani wanda zai taimake ka ce ya baka tunnan, amma aka je lahira bai iya baka komi. Ka ce taimako na zaka, eh to bismillah bani ga ofe dina. Amma in aka je lahira, in dai sai an je lahira, bai iya maka komi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Shine absir bihi Wa asmi.
wa asmi.
Yace malahum min dunihi Min wali, wato babu wani koma bayan Allah, wani majibinci wanda zai taimake su.
min wali.
Kuma wala yushriku fi hukumihi ahadan, ba a haɗa hukuncin Allah da komi. Idan Allah ya yi hukunci, to ba dama a ɗauko wani hukuncin a haɗa da na Allah. Hukuncin Allah shi kaɗai ya isa. Shine wala yushriku, ba a haɗa ahadan kowa fi hukumihi, cikin hukuncin Allah.
Gaskiya ne.
Wato ba a haɗa kowa musharaka. Shi yasa ai kamfani ake kiran shi sharika. Abin da sa ake kiran kamfani sharika, saboda wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, wato sun yi musharaka cikin wannan abu. Shi sa aka ce mashi dan wa sharikhum fil amwali, kai musharaka da su. Musharaka shine hatta yanzu wancan kila nan an ware wuri ne inda ake maciya, wancan ya kawo abincin shi, wancan ya kawo, wancan ya kawo, to musharaka ce suka yi. Wato wannan ya kawo, wannan ya kawo. Ko ana so a haɗa wani abu, sai a ce to kai wane kawo kaza, wane kawo kaza, wane kawo kaza, ku yi musharaka cikin samar da wannan abu.
Haka ne.
To haka shi ma hukuncin Allah. Allah ya yi halitta, sannan shi Allah ya ba su littafi, ya ba su hukunci. To wala yushriku fi hukumihi ahadan, ba a haɗa hukuncin Allah da komai. A ce wani ya kawo littafi a ce sunan shi Bukhari, wani ya kawo Muslim, wani ya kawo Muwadda, sai a zo a tada addini a haɗa da littafin Allah, a haɗa su, sai a tada addini guda, a ce in ba littafin mutum ɗin bai yi, babu.
Gaskiya ne.
Ai ka dai gane musharaka ko? Musharaka yanzu kamar in za a yi gini, to.
To shi ginin nan yana buƙatar musharaka, saboda za a kira wani shi aikin shi ƙyaure, za a kira wani shi rufin kwano, za a kira wani shi kafinta ne, za a kira wani shi injiniya ne, za a kira wannan, a kira wannan, har mai labule sai an kira shi.
Ƙwarai ko.
Baka kiran magini ka ce zo ka sa labule, kowa da ɓangaren shi.
Kowa mai
To ya aka yi abin ya faru? Musharaka ce aka yi, sai aka wanzar da gida.
Ƙwarai ko.
Haka hata mota da kuke gani tana yawo, musharaka ce. Kamfanin nan akwai kamfanin da shi kawai ba abin da yake sai wannan gilas da ka gani jikin mota, wani miro, wani kaza, da haka aka tada.
Ƙwarai ko.
Hatta kamfanin waya musharaka ne. Wani zai zo torchlight da ka gani jikin waye, shi wannan kamfanin wannan torchlight din yake yi.
Ƙwarai ko.
Musharaka ce. To shi addini ba musharaka ba ne. Allah shi ya abun shi, kuma shi zai hukunta bayan shi. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillahi. Saboda haka wala yushriku fi hukumihi ahadan. In dai hukuncin Allah ne, yadda ka san shin wai wajen halitta Allah shi da waya halicce ka?
Shi kaɗai.
Ya kamata kai nazarin wannan abu.
Gaskiya ne.
Ai kaga yanzu muka ce maganar mota in za a yi ta akwai abubuwa da yawa wanda wannan ne zai yi. Maganar gida yanzu muka buga misali, akwai wanda wayarin din kwayaye kawai zai yi, shi bai kwaɓa siminti.
Ƙwarai ko.
Ko ba haka ba ne? Da haka aka yi gida. To kai yanzu diba na'urorin da ke jikinka mana, kaf na'urorin nan Allah ya abin shi. Wasu gani ne aikinsu, wasu ji, wasu ɗanɗano. Yanzu ga harshenka ƙwara ɗaya, wannan ruwan sinadari na jikin harshen nan da shi zaka ɗanɗana kawai. Jijiyoyin akwai wanda saƙon da zai ɗauka kawai zaka gane wannan abun mai ɗaci ne, wannan mai zaƙi ne, wannan mai bauri ne. Kuma ana samun lalacewa harshen mutum, tsohon shi ya tsufa, abubuwa masu daɗin in ya lasa bai jin ɗanɗanon.
Ƙwarai ko. Haka yake.
Ga hanci, akwai waɗanda ke da lalura ba su jin ƙanshi, ba su jin wari kwata-kwata. Ashe jijiyoyi ne ke aikin.
Allah ya kai mai iko.
Eh, yanzu shi jijiya cikin hancin akwai wanda saƙon da za ta ji na ƙanshi, wani na wari, wata kuma ta tantance maka wannan abun wanda ake so ne, wata kuma ta ji wannan abun da ka ji baka son shi. Kuma abun yana lalacewa, ka ga wani shi bai jin ɗaci, bai jin abun nan, bai jin ƙanshi, bai jin wari.
Ƙwarai ko.
Duk Allah shi kaɗai ya yi maka wannan abun. Idan ka je wajen likitan ido ya fara gaya maka irin marfi da ke akwai kan atar da ƙwayar ido, za ka sha mamaki. Kuma akwai memory wanda yana lalacewa, memory da ke sai ba ma duk abubuwa da amma magana sai kai shiru sai ka ce na tuna. Memory ne. To ana losing memory. Shi wannan memory kawai mutum ya samu wani hadari ko ya samu wani hawan jini ya buge shi ko ya hadari na mota, kawai memory ya goce, sai ya zama duk ya mance komi. Akwai wanda na sani mahaddacin Qur'ani ne, sai a hankali Qur'ani ya dawo kawai da ya samu jarabawa ya hadari kawai dukka a memory ya goce.
Allahu akbar.
Fatiha wannan bai iya kaiwa. Muna nan da shi yanzu haka, karatun nan ma na san yana jin shi. A hankali a hankali kawai memory ya riƙa dawowa, ya riƙa dawowa, ya riƙa dawowa, sai ka ji ya ce izu kaza ya dawo, izu kaza ya dawo. Ya zo ya gaishe ni ko sati bai ba, izu kaza, har Qur'anin ya dawo cif da cif.
Allahu akbar.
Memory ne. To yanzu duk Allah ya yi maka wannan ɗawaini ya komai da komai, kuma ya naɗo manzo Annabi Muhammad ya aiko maka da littafi, amma ka ce wai dole sai ka ɗauko littafin wasu mutane ka haɗa da littafin da Annabi ya kawo, ka ce abun bai yiwa. Kuma ai akwai wakilci ma da Allah ya ba da. Shi Allah shi ya halice ka ko? Amma yana da wakilci da ya sa ai ya sa babanka shine sala.
Gaskiya ne.
To da babanka da wasu ka haihe ka?
Shi kaɗai.
Kamata da ya tambaye ka.
Bai ma san ya ce a biyu ne.
Eh? Kai ba ka so ma a ce babanka kaza ya da ya kira aka kama mashi.
Ƙwarai kuwa.
Ka yadda shi kadai ne.
Tabbas.
To yanzu shi Allah duk ya maka wannan abu, ga kuma wajen ruwa ya haɗo hadari ya zudda ruwa ya kuma sama ruwan control. Idan aka zubo zu da kaga an ɗauke, kana tsammanin sun ƙare ne wurin Allah sai ya tara?
A'a.
Eh? Adadin ruwan da za a yi na shekara ɗin yanzu da za a ce kai a yi masu shi a wata ɗaya. Eh?
Da an samu matsala.
A sako su zu a ce a yi a huta.
To.
Matsala za a samu. To ya kamata kai nazari, Allahn da ya yi maka waɗannan abubuwa ya zai yi kuma wajen aiko maka littafi? Ga manzo ya aiko ma da zai kawo littafin, kace kuma dole ya haɗa da littafin mutane.
Gaskiya ne.
Hmm? Wala yushriku fi hukumihi ahadan ayyan kana, la malakan muqarraban wala nabiyyan mursalan wala.
Fi hukumi